Huɗubar tana magana akan jarrabawa da muka samu kanmu a cikin duniya, don ba a ƙasar nan kaɗai ba, za a iya cewa wahalhalu da yawa da suka samu al'umma. Amma a mafi rinjayen al'amura za ka ga maganganun mutane suna ta danganta musifar da wasu mutane. Mu ba ma yi wa kanmu adalci a wani lokaci. Ya kamata mu kalli halayyarmu da irin abubuwan da muke aikatawa. Muna da hannu cikin wahalar nan ko ba mu da hannu? Wala Allah wani yana kallon shugaban shi ne kawai zai yi ta surutu a kansa. Ya wuni yana ta faɗin maganganu, baya kallon laifin kansa. Ya ci amana, ya ƙi ya nuna kansa yana da laifi. Wala Allah ma zina, wala Allah ma shan giya, wala Allah ma kashe rai, wala Allah cin amana, wala Allah ha'inci, wala Allah didare, ga sunan abubuwa munana. Amma mutum baya ganin nasa. Shi zunubi taruwa yake yi, idan ya tarwatse sharruhu mustatira, zai ta watsuwa ne. Da ni zan bari, kai ma za ka bari, wancan shi ma ya bari, waccar ita ma ta bari, kowa ya yarda ya gyara, to da shi kenan za mu samu sauƙi. To amma mutum ya aikata laifuka iri daban-daban, amma sai ya taka su ya tsaya kawai abin da yake kallo shugabansa kullum. Ba ma yi wa kanmu adalci. Ka shiga kasuwa ka ga yadda abubuwa da ake barkatawa, ka shiga ofisoshi ka ga me ake yi, ka je tashoshi ka ga me ake yi, kai ka tafi gona kai ma, ko kan gawayen gini da ake yi haka ba kowa, ka rinka leƙawa ka ga irin fasadin da ake. A yi ma yara faɗe a cikin kangon gini da ba kowa, a je a shirya makirci a wannan gurin. A kasuwanni haka ake makirci, ana ha'inci, ana dama abin da bai dace ba a bawa mutane a sayar musu. Ga sunan ha'inci iri daban-daban. Amma duk da haka mutane kawai abin da suke gani wanda zai zo ya musu shine ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani abu mai kama da haka, su ne kaɗai suka kawo illa a ƙasa. Wannan ba daidai ba ne. Kai karan kanka ka dubi kanka mai kai. Idan gwamnati ce dai ba a kai ta Annabi Musa ba alaihi salam, ba wanda za a ce a kai kamar sa irinsa wajen adalci. Amma ya zo ya tsaya da jama'arsa wanda suke cikinsa, ba ruwan sama, ya zo ya tsaya ya yi addu'a, ya roƙi Allah, ya ja dukkan abin da zai. Allah ya ce masa a cikin ku akwai wanda ya hana ruwan, a cikin ku ne wanda ya hana ruwan yi, yana nan da laifinsa. To har yaushe kowa ya ɓoye laifinsa, ya ƙi ya fito ya tuba ma Allah, ya daina yaƙi. Jama'a, kun ga duk abubuwan da yake samun mu nan na tsadar kaya, wallahi ina gaya muku, a daidai wannan lokacin wasu suke buɗe ya za a su mutane. Ta ya za mu samu sauƙi? Yanzu idan man fetur ɗin nan ya zama shi ne aka fi samun kuɗi, mutane za su kawar daga aikin da suke su koma can dan kawai al'umma ta sha wahala. Wannan ruwan La Casera wanda ake La Casera ake ce masa, wanda ake sha yana tsuka ɗin nan, in ka buɗe shi tsaki yake shi da kansa yana maka tsuka, don me ka buɗe shi? A kansa fa an samu wani lokaci da aka ce kamar ya tsinke, wani wani ya yi aure don yana son ya daɗaɗa wa mutane, ya zo zai siya, wani ya ce ba zan siyar maka ba tukuna, wai tukuna. Tukunan ba bai kai tsadar da yake buri ba ne. Kaga mutum ya zo ya sa hannayensa a aljihu ya zauna, wataƙila ma da makekiyar da duma ta sallah, amma ya fi kowa tanadin mugunta a kan al'umma, saboda kamar lokaci yayi da zai wahalar da al'umma, za ta sha wahala. Saboda haka kayan nasa ne, in kowa ma zai mutu ya mutu. Irin karin maganar da Bahaushe yake cewa wai in jifa ya wuce kanka ya fada kan kowa, amma akwai mahaifinka fa a gaba. In ya wuce kanka ya fada kan wa? Mahaifinka ne a gaba, ko mahaifiyarka, ko sirikinka, ko kaninka, ko yarka, ko wanka, ko wani kawunka, ko wani babbanka. Shi ne jifan ya wuce a kanka kawai ya fada kan dan rashin tausayi.
Irin waɗannan al'amura suna nan a cikin mu cunkus, kuma su suka taru. Jama'a, wannan huɗuba tana cewa ƙarshen zunubinmu kenan shi ne jawo mana wannan. Ƙarshen zunubinmu ne wannan. Ko ka ƙi ko ka so, zunubinmu ya sa mu a cikin halin da muke ciki. Da ni da kai da gwamnati da duk kowa, dukkan mu muna da hannu a ciki. Kowa ya tuba. Wannan zai gaskiyar magana. Dukkan mu masu laifi ne. Saboda haka mu daina. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai jin ƙai, mai rahama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah. Ina muku wasiya da ku girmama Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku kiyayi Allah Ubangijin ku mahalicci, domin shi ne wanda ya cancanci a ji tsoronsa, shi ne wanda ya cancanci a gode masa, shi ne wanda ya cancanci a girman da shi, wanda ya sifantu da siffar cika, da siffar kamala, da siffar buwaya. Ya ku taron musulmai, musifu ba su afkuwa sai da izinin Allah. Ƙur'ani yana faɗi, duk abin da ya same ku na musifa baya samuwa sai da izini na, in ji Allah. Wanda duk ya imani da Allah ya shiryar da zuciyarsa. Allah masani ne da komai. Lalle ku bayin Allah ku sani fa, musifa tana faruwa ne domin Allah ya muku ishara ga bayi waɗanda suke saba ma Allah, in sun ga musifa to su daina. Domin wannan musifa tsoratarwa ne akan Allah baya son waɗannan abubuwa. Ubangiji yana faɗa yana cewa ba mu aiko manzanni da wasu ayoyi ba sai dan ya zamanto akwai tsoratarwa. Dan haka ya zama wajibi akan kowane bawa ya koma kuma ya sadar kuma ya tsaya ya tabbata akan bin Allah kafin lokacinsa ya kure. Allah yana cewa muna ɗanɗana muku ko muna ɗanɗana musu azaba mafi kusa ta duniya, koma bayan babbar azabar lahira, dan cewa za su dawo. Talauci da tsadar kaya da kuncin rayuwa da halin da muka samu kanmu na rashin tsaro da duk abubuwa, Ubangiji ne yake ɗanɗana mana ƙaramar azaba ce wannan, ya ce kafin babbar ta lahira, ko za ku dawo ku tuba. Ya ku musulmai, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala kowane abu ya sanya masa sanadi, wanda wannan sanadin shi yake jawo faruwar abin da Allah ya tanada din. Kowane abu kuma akwai sanadiyar da yake ake tafiyar da shi. Da'a ma Allah da kuma da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗannan biyu yi musu da'a sababi ne na jawo ni'imar Allah akan al'umma, da jawo ni'imar da aka rasa ta dawo, da kuma kiyayewa ga ni'imar da ake tare da ita, domin saba ma Allah da saba manzon Allah yana tafiyar da ni'imar da dama kuke da ita. Su kuwa zunubai dama sababi ne su na tafiyar da ni'ima da Allah ya ma al'umma, sannan kuma sukan zamanto aikata su sababi ne na saukar bala'i akan al'umma. Domin dama zunubai da aikin sabo babu abin da suke sai su gudanar da ni'imar da take tare da kai, su rasar da ita, sannan su yanke maka ni'imar kuma da za ta zo nan gaba. Ya ku musulmai, ku ji tsoron aikin sabo da aikin zunubi. Ku ji tsoron hatsarin zunubai a cikin jikunanku da zukatanku. Ku yi duba ku gani, kuma ku yi tunani ku gani yadda guraben zunubai suke ta bayyanuwa a cikin wannan al'umma. Babban abin da ya fi damun mutane wanda zunubi ya jawo shine karyewar arzikin. Kuɗi babu a hannu, ɗan abin da yake hannu kuma ya yi tsada, ya fi ƙarfin kuɗinka. Wannan ɗaya ne, ku yi lura da wannan kawai ya ishi mutane su koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin ai zunubai abu ne mai kore ni'imar Ubangiji ga 'yan adam, sannan abu ne wanda yake jawo bala'i matuƙa akan al'umma, yana gadar da nau'o'in barna iri daban-daban manya-manya a cikin al'umma.
Sannan kuma yana saukar da sharrurruka da fitintunu da musibu da bala'i a cikin garuruwa ko a cikin ƙasa. Kuma cutar da zunubi da aikin zunubai suke jawowa akan ɗaiɗaikun mutane da al'umma gaba ɗaya ya fi tsanani sama da gubar da ɗan adam ya ci a cikin naman jikinsa. Domin zunubi yana lalata zuciya, yana jawo gaba, yana samar da ‘yan ta'adda a bayan ƙasa, kuma yana gusar da tausayin zuciya gaba ɗaya. Sannan ya zamanto zuciyar ta murɗe kuma ta ƙi tuba, ta yadda ba yadda za a yi ɗosanar rahamar Ubangiji ya shigo cikinta. To irin waɗannan zukatan kuma suka yi yawa, sai su taru su hana al'umma hutawa, su hana al'umma kwanciyar hankali, su hana al'umma fita kasuwanci, su hana al'umma ma fita gonakansu, su hana al'umma fita duk inda suke son su je. Allah ya yi gaskiya, ya ce idan zukatanku suka karkace, to ni ma zan karkace muku. Duk lokacin da kuka bar kan hanya, to ni ma zan bar ku, in ji Allah. Ya ku musulmai, hakika zunubai da ayyukan sabo su ne tushe da asali na kowane irin bala'i, kuma su ne maɓuɓɓuga na taɓewar ɗan adam. Su ne gurin da yake tsirar da fushin Ubangiji da uƙubarsa ta sauka akan al'umma. Babu wata ni'ima da za ta tafi sannan bala'i ya sauka a gurbinta, ko kuma a sallada muku ‘yan abin nan, ‘yan ta'adda, ko jayayya da musayya da faɗe-faɗe, ko cututtuka da za su same ku, ko kuma bala'i ya yi muku hujumi ya haye kanku da abubuwa na ƙi. Duk waɗannan ba su faruwa sai da shu'umcin zunubi a kanku. Ya ku bayin Allah, babu wani sharri a wannan duniya ko a lahira, babu wata cuta da wani bala'i face sanadinsa zunubai da suke jawowa. Ba a azabtar da wata al'umma waɗanda suka wuce ko waɗanda za su zo nan gaba illa sai sanadiyar zunubinsu. Don haka a cikin wannan akwai ayoyi abin lura, akwai kuma misalai daban-daban na al'ummomin da suka wuce, wanda wannan zai iya kai maka matuƙa wajen yi maka wa'azi da kuma tunatarwa. Hakan ɗin yakan zama wa'azin da tunatarwa ne ga wanda ya kasance yana da zuciya rayayya, sannan ya jefa jinsa, sannan kuma yana halarci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana yana mai bayanin sanadin da ya sa ya kama halakakkun da suka wuce kafin mu da irin ukubar da ya musu. Ya ba da labari ya ce kowanne daga cikinsu mun kama su da zunubi irin nasu. Daga cikinsu akwai wanda muka aika musu da iska ta halakar da su. Daga cikinsu akwai waɗanda muka yi musu tsawa. Daga cikinsu akwai waɗanda muka dirkakar da su, muka shafe ƙasa tare da su. Daga cikinsu akwai wanda muka dulmiyar da su a ruwa. Dukkan waɗannan zunubai ne ya jawo musu. Ubangiji ya ce ni ban zalunce su ba, kawunansu suka kasance suna zalunta. Duk waɗannan, ya ku bayin Allah, labari ne wanda ya kasance akan al'ummomin da suka gabace mu, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su. Idan waɗannan masu biyayya wanda suka zo yanzu su ma suka yi aiki irin nasu, to akwai abin da zai riske su na nau'in hukumar azaba. Ubangiji ai ya faɗa yana cewa ba mu muka halakar da na farko ba, sannan muka biyar da wasu da baya? Haka muke aikatawa da mujrimai masu laifi, in ji Allah. Sabo ba zai bayyana a cikin gida ba sai ya halakar da gidan. Kuma zunubi ba zai samu sauka a zuciyar ɗan adam ya samu dama ba face sai ya makantar da zuciyar. Sannan kaskanci ba zai yaɗu ya rufe al'umma ba face sai sanadiyar zunubi. Zunubi yake jawo shi, domin shi zunubi da shi ake tura ni'imar da aka yi wa mutane, da shi kuma ake saukar da bala'i akan mutane, da shi ne kuma lafiya ma take canzawa sai rashin lafiya su shigo, da shi ne kuma yake jawo fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, al'umma, zunubi bai sauka ko kaskanci da kaskantuwa da wulakantuwa akan wata al'umma ba, ko raɗaɗi na talauci ko na tsadar kaya, ko na uquba ta wata nau'in uquba, ko fitina da za ta samu al'umma, ko girgizar ƙasa, ko sallada muku shugabanni marasa tausayi, ko kuma samun tasiri na fajiran mutane akan al'umma, ko Ko na tashin tsadar kaya, ko kuma na yaƙe-yaƙe na ha'incin ma'aikata, da yaƙe-yaƙe da yawan cututtuka iri daban, duk waɗannan ba su faruwa sai ta hanyar sanadiyar zunubi. Musamman ma kuma zunubin idan ana yin sa ana bayyana shi a fili, ba a kunya, ba a tsoron Allah. Babu shakka al'umma za ta ɗanɗani wannan al'amari, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani, yana cewa: shin ba ku gani ba ne da yawa muka halakar kafin ku na daga ƙarnoni iri daban-daban, waɗanda ai mun ba su tamkini a bayan ƙasa, mun ba su mulki, mun ba su komai, mun ba su dukiya, mun ba su duk abin da muka ba su, amma da suka yi mana zunubi mun tafiyar da su. Ku me kuke da shi wanda in kun yi zunubi Allah ba zai gana muku azaba ba? Hasali ma Ubangiji ya ce ai abin da ne musu ban muku ba. Amma daga ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai na saukar musu da ma ruwa mai daɗi, na ba su ƙorame ruwa suna gudana a ƙarƙashin. Amma da suka fanɗare sai na halaka su da zunubansu, sannan sai na samar da wasu mutane na daban a bayansu bayan na halakar da su. Ya ku musulmai, musifu sababiyansu dukkansu suna faruwa ne da abin da hannayenmu suka aikata na daga zunubai. Ƙur'ani yana ba mu labari yana cewa ba wata musifa da za ta same ku face da abin da hannunku ya aikata ne. Da hakan ina yin afuwa da yawa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga cikin rahamarsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala baya kama bawa da dukkan zunuban da yayi, Allah yakan jinkirta masa. Hasali ma Allah afuwa yake, yakan yafe. Saboda haka, kamar yadda Qur'ani ya ambata, ya ce ku sani, ai Allah yana nufin ya samar da sashin zunubanku ne akan ku, domin ko za ku dawo zuwa gare shi. Ya ku musulmai, lalle ne saba ma Allah da bayyanar da saba ma Allah a fili, wannan butulce ma ni'imar Allah ce da ya yi maka, kuma butulce ma ni'imar Allah yana sabbaba saukar azaba da uquba. Ubangiji yana cewa inda kun gode mun, wallahi in kun gode mun, to zan ƙara muku, amma in kun kafirce lalle azaba ta mai tsanani ne, in ji Allah. Ubangiji ya ba mu misali da ƙasar garin Makka, ya ce Allah yana ba da misali da wata alƙarya ta kasance amintacciya wadda take cikin nutsuwa, arzikin abincinta yana zuwa, sai ta kafirce ma Allah, ta butulce ma Allah da ni'imar da ya mata, sai ya kawo mata bala'in yunwa. Muna zaune lafiya a ƙasar nan, zunubai yanzu sun mana yawa, abinci kala-kala da wadatuwa iri daban-daban, amma yanzu Allah yana ɗanɗana wa mutane bala'in tsada da bala'in yunwa. Saboda me? Saboda abin da mutane suka zamanto suna aikatawa. Qur'ani yana cewa fasadi ya bayyana kan tudu da cikin ruwa. Musifa ta game al'umma saboda abin da hannayen mutane suka aikata. Allah ce ina ɗanɗana musu bala'i ko za su dawo gare ni. Me ya rage wa mutane yanzu? Sai dai a koma wajen Allah, domin nan ne kawai sauƙi yake. Sauƙi ba shi ga gwamnati. Hasali ma al'umma komai ya taɓa ta suke sai gwamnati, ba a cewa sai Allah. A wajen neman taimakon ma ba a cewa sai dai gwamnati ta tallafa, madadin ma ka ce Allah ya tallafa maka. Amma sai ga kowa ya bar Ubangiji, ba a ma tunaninsa, sai dai kawai ana tunanin wani wanda yake shi ma mabukaci ne a gurin Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana cewa lalle musibu da faruwan abubuwa da suke faruwa, waɗannan suna faruwa ne a matsayin gargaɗi a wurin kowane irin musulmi, ko dai za su koma ga Allah, ko za su yi ruju'i zuwa ga aikata kyawawan ayyuka da gyaran munanan ayyukansu da suka yi, da kuma ɗauke zalunci a tsakaninsu, da kuma tsayar da adalci a cikin garuruwa. Zalunci da nisantar shari'ar Allah sababi ne na halakar al'umma. Ubangiji yana cewa ba mu kasance za mu halakar da alƙariya ba alhali mutanenta suna gyara. Ba mu kasance za mu halakar da alƙariya ba, wato sai in mutanenta sun zamanto azzalumai. Ku ji tsoron Allah ya ku musulmai, ku koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ku miƙa wuyarku gare shi, ku koma da tuba da ayyuka nagartattu tun kafin azaba ta zo muku kuma ba za ku samu taimako ba. Ku bi mafi kyawun abin da Allah ya saukar a gare ku daga wajen Ubangijinku tun kafin azaba ta yi muku fuju'a, Kuma ba za ku zamanto wato ba ku sani ba. Ku nemi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ya ku musulmai, Allah yana faɗa cewa ni ba zan canza wa mutane abin da na musu da ni'ima ba, sai in su sun canza da kansu. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ko ya zo yana nufin mutane da bala'i, to babu wanda ya isa ya juyar da wannan bala'i, kuma ba ku da wani wanda zai jibince ku, kuma ba ku da wani wanda zai taimake ku. Yana kan musulmi namiji, yana kan kuma musulma ta mace, ta ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya yi aiki domin kiyaye dokokin Allah, ya kuma toshe duk wata kafa akan abin da aka wakilta shi, da ofisoshi, da masu sarauta, da masu mukamai, su ji tsoron Allah, kada su buɗe ƙofar fasadi ma Ubangiji a ofisoshinsu, ko a gidajensu, ko a wuraren aikinsu. Kowa ya yi ƙoƙari, sarki a gari ya toshe ƙofar dukkan wata ɓarna wadda za ta tsokano Ubangiji. Baya halatta ga sarki ya sako-sako ya buɗe ƙofar samar da fasadi har ya shiga garinsa kuma har ya shigo gidansa. Baya halatta ga duk wani minista ko wani gwamna ko shugaban ƙasa ya buɗe wata ƙofa a ofishinsa don shigo da bala'i ko aikin zunubi. Wannan baya halatta, kada ya bar wata ƙofa ta shigo domin wadda take za ta kawo fasadi a cikin al'umma ko lalacewa. Duk wani ofisa na soja, ko duk wani ofisa na ɗan sanda, ko duk wani ofisa na immigration, ko duk wani ofisa na custom, duk wani ofis da yake da ofis, kada ya kuskure ya buɗe wata ƙofa wacce fasadi don da zai ɓata ƙasa ya shigo cikin wannan ƙasar. Waɗannan abubuwa su suke cutar mu. Duk wani lecturer a jami'a, duk wata makaranta, kada ta buɗe wata ƙofa wadda za a shigo da fasadi ko a yaɗa fasadi a ɗaiɗaikun layukan garuruwa ko a ɗaiɗaikun layukan jihohi ko a wasu gurare. Ma'aikatan gwamnati, kada kowa ya buɗe ƙofa wadda zunubi zai shigo don lalata al'umma. Mu ji tsoron Allah. Talakawa, kar ka buɗe ƙofa a gidanka ko a inda kake aiki ko wani abu mai kama da haka, zunubi ya shigo don lalata al'umma. Ku ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Sakamakon zunubin ku kanku yake dawowa, in ji Allah. Zaluncin ku naku ne, baya shafan mu, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Kada wani ya shigo da abin da zai ɓata ƙasa ko ya jawo abin da ƙasa za ta shiga wahala ko 'yan ƙasa za su shiga wahala na talauci ko na matsantawa ko na tsadar kaya. Ya ku musulmai, idan musulmi ya wofantu daga abin da Allah ya ɗora masa, ya ƙi kiyaye shi, to babu shakka Allah zai zarge shi. Duk wanda ya bar ƙofar da ta zamanto ta fasadi ne, ya shigo da ita cikin al'umma kuma ta lalata al'umma, to Allah zai tambaye shi komin girman ofis ɗinsa. Sannan kuma idan yayi wannan, ya sani Allah zai sallada maƙiyansa a kansa, ba zai ci nasara ba. Sannan ukuba za ta sauka a kansa, sannan ni'imar da Allah ya bashi za ta gushe, kuma sannan zai fuskanci tambayoyi a gurin Allah. Ya ku musulmai, faruwar musiba ba ta faruwa illa da sababin abin da muka aikata da hannayenmu da kuma saba ma shi Allah tabaraka wa ta'ala. Daga cikin sabubban da suke kawo bala'i a cikin ƙasa, wadda manya-manya da sauran talakawa suke haɗuwa a ciki wajen aikatawa, matsalar cin hanci da rashawa, matsalar riba, matsalar yaɗuwar alfashar zina, matsalar yaɗuwar liwaɗi, matsalar wato abin nan cin amana, matsalar danne wanda ba shi da ƙarfi. Banda wannan kuma ga mu da wulaƙanta sallar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ga mu da hana zakka, ga mu da bin son zuciyarmu, ga mu da aikata munanan ayyuka. Gashi mun saba muna gaba ma da bayin Allah nagartattu a bayan ƙasa. Sannan ga gishu a cikin kasuwanninmu, sannan ga zalunci iri daban-daban, ga kuma kayan shaye-shaye wanda duk ake sayarwa, ga cin haram, ga nau'o'in dabarbaru don cutar mutane duk mun iya, ga ba da shaidar ƙarya, ga rantsuwa ta fajirci, ga yawan musu da ƙin bin dokokin Allah, ga ɗaukaka sautuka na kiɗe-kiɗe da fasadi da 'yan mata da samari da ake ta yi, ga jin abubuwa iri daban-daban, ga gidajenmu sun cika da fasadi, gashi mun raini 'ya'yanmu akan saba ma Allah, ba mu koya musu amana ba, gashi mun yi watsi da dukkan ɗabi'u masu kyau, gashi kuma mun watsa abubuwa munana a cikin gidajenmu, ga mu da munanan ɗabi'u duk mun ɗauka, ga ha'inci, ga tsiraicin mata da ake bayyanawa akan titi, Ga kasuwanni sun lalace, ga yawan matsaloli iri daban-daban, ga aikin sabo, ga saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kai, kusan fa al'umma babu inda za a yi mata kuɓuta, dole ne sai ta shiga cikin wannan kaskanci. Duk waɗannan abubuwan da muka ƙirga suna nan a cikin al'umma. Yaya kake son a shirya da Allah? Ya za a samu rahamar Ubangiji? Da ya za a samu sauƙi a wajen Allah da irin waɗannan al'amura? Ya ku musulmai, dukkan al'umman da ta rafkana, ta ƙi yarda da Allah, ta ƙi bin Allah, ta nitse cikin sha'awarta, ta ɓace akan hanyar da Allah ya ɗora mata, ta yi musun shari'ar Allah, ta zargi bayin Allah masu tsayuwa akan Allah, akan hanyar Allah, sannan ta watsa munanan abubuwa a cikin ɗabi'un matasanta, sannan kuma ta rasa kunya, sannan ya zamanto mai saɓon Allah ce, sannan ya zamanto ta yi watsi da ɗabi'arta masu kyau, sannan kuma ta ɗauko munanan ɗabi'u, sannan tsare-tsarenta ba ta da abin da take da shi sai wasa, sai almubazzaranci da dukiya, ta ƙi kuma taimakon raunana. Irin wannan al'umma dole za ta gamu da fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, dole kuma farashinta zai ɗaukaka, dole rayuwarta ta zamanto mai tsanani, dole ma ta samu rushewa akan dukkan wasu al'amura, domin Allah zai canja mata fiskarta wadda take tafiya da kuma ya canza ta da wata fiskar ta daban. Babu shakka ya same mu, ya samu dukka, kowa shaida ne akan abubuwan da suke fara, saboda ake fara. Qur'ani yana cewa ni Allah ni ne mai iko akan dandana muku azaba. Ko akwai mai musu? Akwai mai musun haka? Allah ya ce ni ne mai ƙarfin da na isan dandana muku bala'i, ni na isan dandana muku wannan duk bala'in da kuke ciki. Na kawo shi ne, zan dandana muku shi ta sama, ta ƙasa, ta ƙafafuwanku, ta hannayenku, ta suturarku, kai zan rarraba ma zukatanku, wasu zamanto ƙungiyoyin makasa, wasu zamanto 'yan ta'adda, wasu zamanto 'yan kidnappers, wasu zamanto duk waɗannan Allah ce ni ne zan yi. Ina sarrafa ayoyina, ko za ku fahimta, in ji Allah. Ban sani ba ko an fahimta. Ubangiji ya ce ku ji tsorona, wallahi ku kiyaye makirci ko tanadi na, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Idan kun kasance kun ji, Allah tabaraka wa ta'ala zai canza. Idan kun kasance kun yi imani, Allah tabaraka wa ta'ala zai canza. Idan kun kasance kun gyara, Allah tabaraka wa ta'ala zai canza. Yana cewa yanzu mutanen alƙarya sun yarda in kawo bala'i? Kuna amincewa da wannan? Allah ne yake tambayar mutane, yanzu mutanen alƙarya sun yarda in kawo musu musifa? Suna bacci da daddare? Yanzu mutanen alƙarya sun yarda in kawo musu bala'i na da hantsi? Suna wasa? Yanzu mutane sun yarda da tanadin makirci na, in ji Allah, sun yarda in kawo shi? Ba masu amincewa da wannan sai mutane taɓaɓɓu masu asara. Bai ishe ku ba ne, in ji Allah, shiriya ga waɗanda suka mulki kafin ku da waɗanda suka gaje ƙasa kafin ku? Allah ya ce in na ga dama duk zan shafa muku laifin zunuban ku, kuma kowa ya ɗanɗana kuɗarsa. Ku yi ma annabi salati sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واجعلنا من الصابرين الصادقين القانتين المستغفرين بالأسحار. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مسلمين. اللهم اجعل الجنة مثوانا. اللهم اجعل الجنة مثوانا ولا تجعل النار مثوانا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها وأنت خير من زكاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقيموا الصلاة.